Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Rahinat ta durƙusa tana roƙon Aliya akan ta yafe wa Laila dukkanin abubuwan da ta yi mata. Saboda hakan ya sa ta kasa cire damuwa a ranta har ya zamar mata ciwo, har take son kashe kanta ba tare da ta sani ba. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kasa ɗagowa Aliya ta yi saboda tsananin kukan da ya fi ƙarfinta. Wannan wace irin rayuwa ce suke yi mara tsari da tawakkali? Kallon Aliya ta yi tare da cewa, "Bismillah, mu je na kai ki gurinta." Miƙewa suka yi, wannan karan ƙafafuwanta har rawa suke yi saboda bugawar da zuciyarta ke yi. Suka nufi sama zuwa wani ɗaki. Bude ƙofar Rahinat ta yi tare da matsawa gefe, Aliyar ta saka ƙafa ta shiga ɗakin, ita kuma ta fito tare da ja musu ƙofar. Tsayawa ta yi cak a tsakiyar ɗakin, tare da ƙurawa Nur ɗin da ke zaune a ƙarshen gado ido, ta takure. Wasu irin hawaye masu zafi da ciwo ne suka gangaro mata ganin yadda Lailar ta koma. Me za ta gani haka? Laila ce ta koma haka kamar wadda ta yi shekara 10 tana jinya? Laila ta furta, muryar ta na wata irin rawa. Kamar a mafarki ta ji muryar Aliya. Ta ɗago kai a hankali ta ɗora ta a fuskar Aliya, ta sake dubawa da kyau ta ga ita ce. Sai kawai ta sunkuyar da kai a hankali. Hawayen da ta fi shekaru da son yin su sai yau suka cicciko idanuwanta, amma ba su sauko ba, sai rawa da jikinta ya fara ɗauka. Ƙarasowa a hankali Aliya ta yi tare da zama kusa da ita. Ta yi irin zamanta suna fuskantar juna. Cikin rawar murya Aliya ta ce, "Na yi missing ɗinki, Laila." Rinsa ido Laila ta yi, sai kawai kuka ya ƙwace mata. Suka rungume juna tare da sauri, kowannensu na sakin kukan da ya jima bai yi irinsa ba. Rahinat da ke ƙofa ta koma falo ta sanar da su Tahir, nan suka sauke wata irin wahalalliyar ajiyar zuciya tare da roƙon Allah ya sa iyakacin wahalar kenan. Little Aliya kuwa murna take yi sosai, yau za ta bi Momi Aliyar ta su tafi. Kuka sosai suke yi, sai da suka gamsar da zukatansu sannan suka saki juna. Aliya ta miƙa mata hannu ta ce, "Zo mu tafi gida." Kallon ta Laila ta yi da jajayen idanuwanta. Za ta yi magana Aliya ta katse ta da cewa, "Wallahi har abada babu Dawud a cikin zuciyata yanzu. Komai ya isa hakan. Na miki alƙawarin inganta rayuwata matuƙar zaki min alƙawarin kula da Dawud har ya samu cikakkiyar lafiyarsa. Na bar Dawud har abada. Ni kuma ki yi min alƙawarin kin bar min Little Aliya." Gangarowa hawayenta suka yi, murya a shaƙi ta ce, "Aliya ta ce har abada, ke ce uwarta. Sai dai ni ma babu abin da zan yi a rayuwar Dawud." Aliya ta katse ta da cewa, "Baki gaji da ganin mu cikin wannan halin ba kenan? Tun farkon rayuwa ta wurin kanki ne ya jawo mana matsala. Don haka daga yanzu kin gama yanke kowane irin hukunci. Idan har ni ce Aliyarki, ni ce zan yanke hukunci daga yanzu. Kuma dole ne mu koma gida a yau." Tana faɗa ta miƙe, zuciyarta na ɗaci saboda taurin kan Aliya ya fara zama wani abun. Riko ta Laila ta yi da sauri tare da goge hawayenta ta ce, "Kar ki yi fushi da ni Aliya ko nan gaba don Allah." Dawowa ta yi ta rungume ta tana cewa, "Har abada ba zan ƙara ba insha Allah, idan har ba za ki ƙara ɓoye min komai ba." Laila ta ce, "Na miki alƙawari ba zan ƙara ba." Da ƙyar suka lallashi juna ta riƙo ta suka sauko ƙasa. Bilal na ganin ‘yar uwarsa kasa haƙuri yayi, ya taso da sauri suka rungume juna cikin tsananin ƙauna da kewar junansu. Tahir da ƙyar ya iya kallonta, suka gaisa ƙasa-ƙasa saboda ko kallonsa ta kasa yi. Duk yadda Rahina ta so su kwana kasawa suka yi. Abincin ma da ƙyar suka samu suka cusa wa jikinsu, suka juya da Laila da Little Aliya saboda a matsa suke da Sakainur ɗin gaban gadon Dawud. Suna sauka a airport kai tsaye asibiti suka nufa. Jikin Laila nan take ya fara rawa. Idanuwanta suka canja. A hankali Aliya ta riko hannuwanta tare da girgiza mata kai. Tana sakar mata murmushi, gara su fuskanci komai lokaci ɗaya kowa ya huta. Bilal ne ya buɗe wa Aliya ƙofar motar, Tahir kuwa ya buɗe wa Laila. Suka fito kusan a tare, har lokacin jikin Laila rawa yake yi. Sai dai tana ƙoƙarin ɓoyewa don nuna wa Aliya babu abin da ke damunta. Duk da kallo ɗaya za ka yi mata ka gano ba ta cikin cikakkiyar nutsuwarta saboda bugawar da ƙirjinta ke yi da ƙarfi.
Hannunta Aliya ta riko tare da janta suka shiga. Tun daga nesa Mom ta hango su, ta kasa yarda da abin da idanuwanta ke gane mata. Ta taba Sufiyan da ke kusa da ita ta nuna masa, murya na rawa ta ce, "Nur." Miƙewa suka yi dukkaninsu a tare shi da Mom, saboda Jazz na ciki yana cirewa Dawud ɗin jinin da aka ɗaura masa. Karaf idanuwan Mom suka sauka a kan Little Aliya da ke hannun Tahir da ya ɗauke ta. Murza idanuwanta ta yi cikin wani irin yanayi da shauƙi. Ko ba a faɗa mata ba, ta san wannan jininta ce, gudan jinin sweet boy ɗinta. Wata irin murna da hawaye ta fara a lokaci ɗaya. Da sauri ta karɓe ta daga hannun Tahir, ta kankame a jikinta, ko ta kan Lailar ba ta bi ba. Sai dai Sufiyan ne ya yi ta yi wa Allah godiya, idanuwansa na cikowa da hawayen farin cikin samun cikar burin Dawud ɗinsu. Nana kuwa a rungume Laila ta yi tana hawayen farin ciki, saboda ita kanta ta san tana tsananin ƙaunar Laila har cikin ranta. Da ƙyar Mom ta bari Sufiyan ya karɓi Little tare da rungume ta da kyau. Wata irin ƙaunarta mai tsanani na shigarsa. Don kuwa je yake kamar gudan jininsa ce aka haifo, ko ba komai su ma daga yanzu sun zama iyaye. Alhamdulillah yake ta faman furtawa a hankali tare da sakar wa Little ɗin murmushi yana cewa, "Welcome, Daddy's princess mai iyaye da yawa." Cikin ɗauki da zumuɗin farin ciki Nana ta matso za ta karɓe ta a hannunsa, hannuwansu suka haɗu. Wani irin tsigar jiki ya ji da sauri ya dago ya kalle ta. Ita ma kallonsa ta yi tare da sunkuyar da kai. Ta karɓi Little ɗin ta juya ya bi bayanta da kallo. Sannan ya kalli tsigar jikinsa da ta tashi. Rungume Laila Mom ta yi ta kasa magana. Sai haƙuri take bata tana roƙon ta kar ta sake barinsu don Allah. Jijjiga kai kawai ta yi tana share hawayenta. Babu wanda take son gani a yanzu kamar amminsu. Ta san ita ma tana cikin hali na tausayi da kuma damuwa. Bilal da ke faman waya da sa Ammi yana ta yi musu bayani shi ta kalla. Tana son cewa ya bata Ammi, amma tana jin nauyin ammin saboda sai yanzu ta ga halin da kowa ke ciki ta yi nadamar yanke hukuncin da ta yi. A hankali Aliya ta miƙe ta shiga ɗakin da Dawud ɗin yake. Daidai lokacin da shi kuma Jazz ya juyo ganin wane ne. Cikin idanuwan juna idanuwansa suka sauka. Ta ɗauke kanta tana kallon Dawud ɗin cikin farin cikinta da ya kasa ɓoyuwa a fuskarta. Ƙura mata ido ya yi a karo na farko da ya ga murmushinta a kan fuskarta. Ji ya yi kuzarinsa na raguwa. Ya juyar da kai cike da mamakin abin da ya sa ta farin ciki suna cikin wannan halin. Cikin wata iriyar murya ta ce, "Kana sa ran zai farfaɗo nan kusa? Ina nufin yaushe kuke sa ran farkawarsa?" Ɗan juyowa ya yi ya kalle ta ya ce, "Kowane lokaci daga yanzu tunda jinin ya gama shiga." Juyawa ta yi ta fice ba tare da ta ƙara wata magana ba. Wannan ne karo na farko da magana doguwa irin wannan ta shiga tsakaninsu. Tana fitowa ta kalli Laila da ke share wa Mom hawaye, ta riko hannunta tare da miƙar da ita ta ce, "Ni da Mom mun yi namu, yanzu kuwa lokacinki ne. Za ki kula da mijinki, mu kuma za mu koma gida mu yi jinyar kanmu." Katsai ta Mom ta yi da cewa, "No Aliya, ina za ta iya jinyarsa, ita ma fama take da kanta." Murmushi Aliya ta yi tana ci gaba da jan Laila zuwa ɗakin ta ce, "Mom, na tabbatar da ciwon Laila ya warke a lokacin da muka haɗu da juna. Abin da ya rage a ciwon Dr. Dawud zai ƙarasa warkar da shi." Kallonta Laila ta yi da sauri sai kawai ta ji kunya da nauyin zancen. Me yasa ta bari sanda take wa Dawud ya bayyana haka har Aliya ta gane? Sake tura ƙofa ta yi a hankali. Wannan karan Jazz yana juyowa da Little ya fara cin karo. Ƙura mata ido ya yi kafin ya yi magana idanuwansa suka sauka a kan Nur. Da sauri ya mai da kallonsa kan Little Aliya. Sannan ya kalli Aliya da ke kallonsa. Ta gyaɗa masa kai cikin murmushin farin ciki ta ce, "Yes, she's our little princess." Rinsa idanuwansa ya yi sannan ya zube a ƙasa ya yi wa Allah sujjada. Hawayen tsananin farin ciki mara misaltuwa suka gangaro masa. Ya taso da sauri ya ɗauke Little sama. Yana jera mata kisses a goshi yana faɗin, "Yes, ni ma yanzu ina da ‘ya." Murmushi Aliya ta yi tana kallon yadda yake nuna wa Aliya wata irin ƙauna kamar zai haɗiye ta. Sannan ya ce, "Ni ne zan zama real dad ɗin naki, sweetheart, dole ne kowa ya haƙura, ni za a barwa." Matsowa Aliya ta yi gabansa tare da ɗan tamke fuska ta miƙa masa hannu alamar ya bata ita ta ce, "Sorry doctor, amma Little ta wace ni kaɗai." Dariyar da ya manta rabon da yayi tare da saurin ficewa daga ɗakin saboda tunowa da yayi akwai patient. Da sauri ta bi bayansa tana cewa, "Ji wannan ɗan ƙarfin halin." Tunda suka shigo idanuwanta suka sauka a kansa, ta yi saurin dafa gadon saboda wani irin mummunan jiri da ya ɗebe ta. Rawa jikinta ke yi sosai, da ƙyar ta ƙarasa bakin gadon ta zube a gabansa tare da sakin wani irin kuka mai ciwo.
Tabbas ba za ta taɓa yafewa kanta ba tunda ta saka Dawud a cikin wannan masifar. Ta yi tunanin rashinta zai sa ya dangana ya rungumi Ali a matsayin abokiyar rayuwa. Amma ga abin da hakan ya jawo. Tabbas koyaushe bin ra'ayinta ba alkhairi ba ne. Daga yanzu ta daina bin tunaninta saboda kullum shi yake kai su ga masifu irin haka. Da ƙyar ta iya tsaye da kukanta, ta ɗago tare da ƙurawa fuskarsa ido. Ta lumshe idanuwa a hankali, tana jin tsananin tausayinsa na bin jijiyoyinta. Duk inda take tunanin cirewa ko danne soyayyar Dawud a zuciyarta, wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba a gare ta. Duk kuwa da baƙar wuyar da take sha gurin gwada yin hakan. Hannunta ta ɗago a hankali yana rawa, ta ɗaura a kan nasa da ke kan cikinsa, ta saki wata irin wahalalliyar ajiyar zuciya. Sannan ta kai kanta a hankali ta kwantar a gefen fuskarsa, numfashinta na fita zuwa cikin kunnensa. A waje kuwa abu so yayi ya zamar wa Jazz da Ali ya faɗa. Ƙarshe dai dole ya bata, saboda gida za su je dukkaninsu, shi da Sufiyan ne kawai za a bari a asibitin, saboda kar Dawud ya farfado babu su a kusa. Don suna saka ran farkawarsa kowane lokaci daga yanzu saboda ƙarin jinin da aka yi masa. Suna isa gida hankali kwance cikin nutsuwa da farin ciki. Mom ta yi wanka, ta yi sallar Magrib da Isha, ta kwanta tana jin kewar mijinta. Ko abinci ba ta jin za ta iya ci saboda farin ciki. Fatan su ɗaya yanzu Dawud ya farko ya ga Nur ɗinsa da Little Aliyansa. Aliya ma wanka ta yi, ta yi wa Little, ta yi sallah, suka shirya cikin kayan bacci masu ɗan kauri saboda sanyin da ake yi. Ta kalli Nana da ke waya da Ammi tana ba ta labarin Little har da faɗa mata kamanninta. Ammi duk hankalinta ya kasa nutsuwa, yayo nan ji take kamar ta jawo gobe ta zo tare da Abba. Karɓar wayar Aliya ta yi, Ammi na jin muryarta ta saki ajiyar zuciya, jin muryar Aliya cikin walwala da kwanciyar hankali. Tabbas ta gode wa Allah da ya bata ya kamar Aliya mai tawakkali da rungumar kaddara hannu bibbiyu. Babu tsawwala wa kai, duk da ta san dole a ƙasan zuciyarta za ta ji zafin rasa mutumin da take so. Sai dai hakan da take yi shine mafi alkhairi. Ka ɓoye damuwarka, ka bar wa Allah zaɓin mafita da mafi alkhairi, saboda sawa kai damuwa ba shine mafita ba. Sai ma cutar da kai da kuma cutar da na kusa da kai. Cikin tsananin ƙaunar ‘yar ta ce, "Aliya, Allah ya zaɓa miki miji mafi alkhairi wanda zai so ki fiye da yadda kike son Dawud." Aliya ta furta amin a hankali, hawaye na ciko idanuwanta. Sannan ta yi saurin mayar da su, ta jawo Little jikinta ta ɗora mata wayar. Nan dai suka lalace gurin hira da Ammi, suka fito suka shiga kicin. Nana ta dafa musu Indomie da kwai shaf shaf suka ci. Little kuwa Golden Morn mominta ta haɗa mata ta bata ta sha. Nan suka sake yin brush suka kwanta. Ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da kallon Little da har ta yi bacci, da har ta yi bacci. Ta saki murmushi ta ce, "Ke ma kin ishe ni, my princess, ba sai na ƙara rayuwa da kowa ba." Nana da ta fito daga wanka ta kalla cikin tsokanar da ta fi shekaru ba ta yi ba ta ce, "Yanzu kam babu ja, tunda mun lalace daga ni har Laila na kin fi mu jiki." Dariya Nana ta saki tana ɗaure gashinta da rabi ya jike gurin wanka ta ce, "Kai Anti Laila, ni dai babu ruwana." Dariya kawai Aliyar ta yi tare da juyawa ta shige blanket ta lamshe ido tana jin wata nutsuwa na shigarta. Tabbas duk mai tawakkali Allah na ragwanta masa damuwarsa. Ba ta jin kuncin komai a yanzu. Ta yadda da kaddara, komai ya wuce insha Allah. Nana na gamawa ta zo gefenta ita ma ta kwanta tare da limshe idanu, nan take bacci ya yi awon gaba da su. Rabansa da irinsa har sun manta, sai dai gyangyaɗi idan ya zuwa bazata. Karfe 2:24 na tsakiyar dare ya buɗe idanuwansa a hankali da ƙyar tare da motsa hannuwansa a hankali. Jin motsin hannuwansa da ke cikin nata ne ya sa ta ɗago da kanta da sauri tana kallonsa da jajayen idanuwanta da suka ciko da wasu irin hawaye na fargaba. Kallonta yake da idanuwansa da suka yi laushi, ya lamshe ido ya sake sauke su a kanta. Ya ga bata ɓace ba, nan ya fara tunanin ita ɗin ce ba gizo ba ne. Juyar da kai ya yi a hankali daidai shigowar Jazz da Sufyan. Yana ganin su ya limshe ido tare da buɗe busasshen bakinsa da ƙyar ya ce, "Wace ce wannan?" Kallon juna suka yi cike da mamaki, sannan cikin mamaki Sufyan ya ce, "Nur ɗinka ce. Aliya ta cika maka alkawarinta na nemo Nur da kuma our little princess Aliya." Bude idanuwansa ya yi duk da kankancewarsu ya kura wa Sufyan da ke maganar ido. Yana son magana amma ba shi da isasshen ƙarfin jiki. Jazz ya ce, "Man, you are a father now. Don haka ka fara yin abubuwa irin na wanda ya girma. Ka tattaro ƙarfin hali ka zama jarumi, saboda kar ‘yarmu ta gama a cikin irin wannan halin. Yanzu lokaci ne da ya kamata ka zama jarumi. Don Allah ka ba wa kanka ƙwarin gwiwa. Insha Allah cikin lokaci ƙalilan za ka ga ka miƙe."
Lumshe idanu ya yi. Tsawon shekaru bai taɓa jin farin ciki da wani irin nauyi na hawa kansa ba kamar yanzu. Jin cewar yanzu shi ma mahaifi ne, yana da ‘yarsa ta kansa. Sake lumshe ido ya yi yana jero wa Allah istighfari da godiya mai tarin yawa. Kallon Nura suka yi ganin yadda ta raɓe, jiki a mace, saboda ko kallon gefenta Dawud bai sake yi ba. Kasa haƙuri ya yi ya sake buɗe baki da ƙyar ya ce su wanke masa fuskarsa da bakinsa. Brush aka kawo masa, da ƙyar ya iya riƙe brush ɗin suka cire masa riga, tana ganin haka ta lallaɓa ta fice, tana fita ya juyo da ƙyar ya kalli ƙofar da ta fita, zuciyarsa na wani irin zafi a kanta. Tas suka goge masa jikinsa tare da saka masa farar singlet, aka sake ɗaura masa ruwa saboda samun kuzari ko kaɗan ne. Duk yadda suka so ko yaya ne ya ci abinci kasawa ya yi. Haka suka ƙyale shi, nan da nan wani irin baccin hutu ya ɗauke shi, saboda nutsuwarsa da zuciyarsa ta samu na jin maganar ‘yarsa da har zuciyarsa ke masa ɗokin gani, sai dai ba zai so ta gan shi a wannan mugun yanayin ba. Laila kuwa tana fitowa zama ta yi a bakin ƙofar ɗakin tare da rufe bakinta saboda kukan da ke son zuwar mata na tsanarta da ta hango a cikin idanuwan Dawud ɗin. A hankali Jazz ya fito ya zauna a gefenta tare da sakin ajiyar zuciya. Shiru ya ɗan ratsa sannan ya ce, "Kin san yana da damar da zai ji zafi sosai ganin yadda a koyaushe kike zaɓar barinsa ba tare da la'akari da kowane irin hali zai shiga ba. Menene laifinsa da a koda yaushe da shi ne yake hukuntuwa da zaɓinki? Gaskiyar magana kin cutar da shi bisa ga tarin soyayyar da ya nuna miki, ya zaɓe ki fiye da komai, ya fifita soyayyarki a kansa fiye da komai. Yana da damar da zai yi fushi da ke, amma na san na lokaci kalilan ne, insha Allah, komai zai wuce. Abin da nake so shine a rayuwa koyaushe ka zamo mai fuskantar ƙaddarar da ta zo maka. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, kada ki damu. Wannan jin haushin nasa ba mai ɗorewa ba ne. Kawai dai ba za mu takura masa ba akan kowane irin mataki zai ɗauka, saboda mun san dole zai sauko." Share hawayenta da suka ki tsayawa ta yi cikin tsananin sanyin murya ta ce, "Na gode, Jazz." Murmushi ya saki yana kallon ta ya ce, "No, Daddy Jazz zaki ce, saboda ni yanzu na zama father kuma na cancanci duk wata girmamawa." Murmushi ta saki tare da kallon Sufiyan da ya ƙaraso yana cewa, "Yanzu kam ba za mu huta ba, masu son ‘ya'ya sun yi nasu." Murmushi ta yi tana ƙara goggoge fuskarta saboda dama ta yi missing guys ɗin sosai, suna nuna mata ƙauna fiye da tunaninta. Jazz kuwa dariya ya yi tare da limshe idanuwansa saboda tuno yanayin Aliya lokacin da take masa masifar karɓar Little ya ce, "Princess ɗina na da stubborn. Ga dukkan alamu zan ringa cin wuya kafin ta ringa barin daddy na kasancewa da ‘yarsa." Cikin sanyi ta ce, "My Aliya is not stubborn, na san dole a katse ta yi da cewa, kin ga idanuwanta kuwa suna sa ni faduwar gaba, don haka na san akwai fada a gurin." Dariya ta yi mara sauti tare da kallon Sufyan da ke dariya ta ce, "Kana dariyan an ce Mommy Aliya she stubborn ne kai ma?" Ya ce, "No, ya zan ce wa momin little ɗina stubborn? Kawai dai ina murmushi ne saboda na san wani abin na shirin faruwa." Ta ce musu, "To kenan." A hankali tana jin nutsuwa na shigarta, duk da tana cikin jimamin halin ko in kula da uban tafiyar ya yi mata. Suna zaune a wurin aka yi kiran sallar asuba. Suka miƙe dukkaninsu don zuwa offices ɗinsu su yi alwala. Jazz ya ce ta je na Dawud. To kawai ta ce masa har suka je masallaci suka dawo tana gurin. Saboda ba ta jin kayan jikinta za su yi sallah. An yi ta damukarta da su a cikin asibitin. Hakan ya sa ba su sake yi mata magana ba. Jazz ya ce ta tashi ya kai ta gida. Suna isa gidan har falo ya rakota. Sannan ya juya ya yi nasu flat ɗin. Ita kuma tana juyowa ta gana na tsaye ta fito jin motsi a falo. Ƙarasowa na ta yi tare da cewa, "Anti Laila, ya jikinsa?" Numfashi ta sauke a hankali tare da zama a bakin kujera cikin tsananin sanyin murya ta ce, "Nana, kina tunanin na yi wa Aliyu adalci kuwa amincewa da Dawud?" Zama Nana ta yi kusa da ita tare da riƙo hannunta ta ce, "Anti Aliya zuciyarta mai kyau ce, samun irinta a yanzu yana wuya. Ta bar komai saboda ƙaunar da take miki, kuma na tabbatar har abada ta cire doctor a ranta. Adalci ɗaya zaki yi mata a rayuwa shine kar ki ƙara guje mata a komai. Ku ringa fuskantar matsalar ku, ku taru ku yi maganinta a koda yaushe." Murmushi Laila ta saki tare da mayar da hawayenta ta ce, "Zan iya fuskantar kowane irin al'amari ne akan na sake ɓatawa Aliya na rai." Aliya da ke bayan su tana jin su ta share hawayenta a hankali tare da juyawa ta koma bedroom. Bedroom ɗin suka shiga, Aliya na ganin su ta saki murmushi. Laila ma cikin murmushi ta ce, "Good morning, Mom Aliya." Kallon Little Aliyar ta yi sai ta ji wani farin cikin sunan da Lailan ta kira ta da shi.
Ta tashi tsaye ta ce, "Morning, Mrs. Dawud As-Siddiq." Dariya suka saki a tare, sannan ta shiga toilet ta yi wanka tare da alwala. Tana fitowa ta saka doguwar rigar Aliya ta yi sallah. Tana idarwa mom na shigowa. Ganin Nur ɗin ya sa ta ƙara sawa shigowa tana tambayar jikin Dawud. Ta ce mata ya farka kuma ya sake komawa bacci. Nan ta ce Allah ya sa sauƙin ya ɗore. Aliya ta ce amin, tana gyara wa Little bargonta da ya janye. Matsawa mom ta yi tare da kissing kan Little ɗin ta ce, "Wannan wani irin bacci princess take yi har yanzu bata tashi ba?" Aliya ce ta amsa mata, ita kam Laila miƙewa ta yi ta ɗauki wayan Aliya don ta kira Rahinat. Guraren ƙarfe 10 suka shirya dukkaninsu suka yi breakfast a tare a dining, banda Jazz da ya shigo daga baya. Tea kawai ya sha yana waya da Sufyan da ke sanar da shi yanzu za su dawo da Dawud ɗin gida, domin hakan zai fi wa kowa sauƙi. Yana ajiye wayar Aliya na fitowa. Little na gefenta sun shirya tsaf, da alama fita za su yi. Kallon Little ya yi cikin tsananin kulawa ya ce, "Hi my princess, ki zo wurin daddynki." Da gudunta ta je gare shi, ya ɗauke ta kuwa yana cillawa sama ya ce, "How is my princess doing?" Jijjiga masa kai ta yi tana cewa, "Yawo ni da mommy." Ya ce, "Oh, are you going out with your mommy?" Ya faɗa yana kallon Aliya da ke tsaye tana duba wayarta. Ya ce mata, "Ok, yaushe za ki fita da daddy shi ma?" Nan cikin gwarancinta ta ce masa, "Ja ka je?" Dariya yayi yana cewa, "Eh mana zan je, me zai hana?" Sauka ta yi tare da riƙe hannunsa ta ja shi tana cewa, "Mommy, daddy zai je yawo shi ma." Kallonsa ta yi, ta yi saurin ɗauke kanta tana basarwa saboda yadda ya zuba mata ido kamar maye, yana jin kamar ya haɗa su duka su biyun su yi tafiyar su dogon yawon da sai an neme su. Bilal ne ya shigo tare da Tahir suka katse musu shirin. Tahir ya mika wa Jazz hannu yana cewa, "Yanzu asibiti zani." Jazz ya ce, "Okay, I'm also going, bari mu je tare." Kissing hannun Little yayi yana cewa, "My love, daddy zai je hospital dubo big daddy, sai na dawo ko?" Little ta ce, "No daddy, mu je yawo." Janye ta Aliya ta yi tana cewa, "Baby, ki bari daddy ya je yanzu. Next time idan za mu sai mu je da shi. Kin ga zuwa lokacin ma Big Daddy ya ji sauƙi sosai." Kallonta kawai yayi yana murmushi saboda ta ki juyowa ta kalle shi, sannan ya ce, "Okay baby mama, a dawo lafiya." Fitowar mom ce ta sa su tsayawa, suka gaida ta suka fice kusan a tare. Jazz da Tahir suka yi asibiti, Bilal da Aliya suka yi airport ɗauko su Ammi. Nana da mom da kansu suka shiga kicin a tare suka fara aikin lunch saboda yau kam gidan masha Allah ya yi albarka. Dad ne kawai baya nan, shi ma a satin zai iso. Kai tsaye mom ta ce Nur ta je bedroom ɗin Dawud ta gyara shi tsaf saboda gida za a dawo da shi. Kallon mom ɗin ta yi ta ga babu wasa cikin fuskarta. Hakan ya sa ta miƙe tana kallon Nana da take kallon ko gefenta. Ballantana ita ma ta samu ta doje. Ta jima a bakin bedroom ɗin sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ta buɗe ƙofar ta shiga a hankali. Numfashi ta ja ta sauke tare da lumshe idanuwa. Rayuwar da suka yi a ciki tana dawo mata. Ta kalli komai na ɗakin yana nan yadda yake. Ta buɗe wardrobe. Hatta kayanta na nan a jere tsaf yadda suke. Da alama ma ba a ɗakin yake ba shi ma, saboda alamun rashin zama a cikinsa da ta gani. Toilet ta buɗe, ta ga towels ɗinsu da komai nata da take amfani da su kafin tafiyarta. A hankali ta saki murmushi tare da rufe ido. Barin gurin ta yi da sauri kamar wani na ganinta. Ta zauna a bakin gado, nan ma je ta yi komai na dawo mata. Ta miƙe tare da ɗan dukan kanta tana cewa, "Ya Allah, ka bani ƙarfin halin iya yin komai daidai daga yanzu." Gyara ɗakin ta fara yi, komai ta taɓa sai ta tuno Dawud da kuma rayuwar da suka yi su kaɗai a gidan. Tsaf ta gyara ɗakin ta wanke komai, sannan ta kunna AC tare da fesa turarurruka iri-iri masu sanyin ƙamshi, ta fiddo da kayan da ke cikin wardrobe ɗin duka ta sake gyara su, ta cire na sama-sama waɗanda suka yi ƙura ta fitar da su, sannan ta shimfiɗa sabbin bedsheet farare ƙal masu laushi da kyau. Tana gamawa ta ɗauki kayan da za ta saka ta koma bedroom ɗin mom. A can ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga dark blue. Shape ɗinta gaba ɗaya ya fito. Nan ta ga Ammi a tsaye a gabanta. Tana ƙoƙarin sauke kai, Ammi ta jawo ta jikinta tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Daga yanzu idan kika sake barin mu, ni uwarku na haƙura da ke duniya da lahira." Kankame Ammin ta yi tana cewa, "Har abada ba zan sake ba Ammi, ki yafe min, na yi kuskure babba." Ammi ta ce, "Allah ya yi muku albarka dukanku ‘ya'yana." Zama suka yi ƙuryar bedroom ɗin mom su huɗu kawai, daga Ammi sai Laila da Aliya da kuma Bilal. Sai sabuwar ƙarin da suka samu wato Little. Farin ciki sosai Ammi ke yi, bakinta ya kasa rufuwa. Sai lailan Little take yi, Saliya na mata dariya, Bilal na cewa, "Ammi, ba kya ko ɗan kishin nan, kin ga yadda Abba ya ruɗe da ganin Little, kar fa yayi canji mu shiga tara." Dariya Ammi ta yi tana cewa, "Kuma fa gaskiyar kaɗan Ammi." Hararar Salaila ta yi ta ce, "Me Abba zai gani a nan, ai amminmu ta riga ta yi gaba, daga ita sai mu ‘ya'yanta." Aliya ta ce, "Lallai ma, ai kuwa Abba ya san wannan princess ɗin tawa ta zarce har ma ta wuce." Tana ci gaba da jan kumacin Little da ke dariyar Ammi da ta kasa gyara mata ɗan kunnenta da ya fita. A can flat ɗin su Sufiyan aka jera musu nasa abincin. Nana ce take ta kaiwa, lokacin kuma shi kaɗai ne a flat ɗin ya dawo bayan zuwan Jazz. Tunda suka haɗa ido da shi ta yi saurin ɗauke kai tana gaishe shi cikin siririyar murya. Ɗaga mata kai kawai yayi yana ɗauke kai shi ma, sai dai ita kam da ƙyar ta gama kawo abincin ta jera ta bar sashen da sauri tana dafe ƙirji tare da sauke ajiyar zuciya. Sam ba ta sakewa da yadda koyaushe yake tsare ta da ido, yayi ta binta da su. Su ma nasu a dining suka jera shi suka ci cikin kwanciyar hankali. Tunda aka gama hankalinta na ƙoƙarin karkata zuwa gurin Dawud, sai dai tana ƙoƙarin basarwa. Suna ci gaba da magana da Sami. Sai yamma sosai motar ambulance ta asibitin ta dawo da shi gida. Ko da suka iso yana farke, don haka kai tsaye flat ɗin su Sufiyan ya ce a kai shi. Babu musu aka yi can da shi, saboda dama tuni ya daɗe da komawa can. Har cikin toilet Jazz ya kai shi ya taimaka masa ya yi wanka, ya fito. Sufiyan ya taimaka masa ya saka kaya marasa nauyi, sannan ya kwanta. Bayan Tahir da Mom sun takura masa ya sha mixed fruit ɗin da aka yi masa da kuma magani. Nan da nan bacci ya ɗauke shi, saboda baccin dama suke so ya yi sosai, saboda kwakwalwarsa da zuciyarsa su samu hutu da kyau. Don ta hakan ne sauƙi zai fi saurin zuwar masa. Aliya da Nana tare da Ammi da Bilal sai kuma Nur da ta laɓe a bayansu suka shigo duba shi, suka tarar da yayi bacci. Nan suka juya suka koma. Little kuwa makale wa dadinta Jazz ta yi, saboda duk iya tunaninta da gaske shine dadinta. Aliya da ke waiwayen Little ɗin ya bi da kallo yana murmushi, ta watsa masa wani kallo tana juyawa ta fice tana cewa, "Oho dai." Dariya ya saki a hankali saboda ya ji ta. Sufiyan da ke lura da su ya saki dariya yana girgiza kai. Tahir ma girgiza kan yayi, saboda tuni ya hango yadda Little za ta rinka haɗa mominta Aliya da dadinta Jazz. Da daddare Abba ya zo ya sake haɗa su ya yi musu faɗa da nasiha sosai, sannan ya tafi ya bar Ammi a nan. Kafin da safe ta koma tare da Bilal, Nana da Aliya har ma da Nur ɗin sai daga baya za su koma. Da daddare Aliya da kanta ta shirya abincin Dawud ta ba wa Nur. Lokacin suna tare ga baki ɗayansu har su Jazz suna jina a flat ɗin su Dawud. Don haka a can flat ɗin su Sufyan Dawud ne shi kaɗai. Kasawa ta yi sai da Aliyar ta rako ta har ƙofar flat ɗin ta tura ta sannan ta koma. Jazz ya fito da sauri yana waya da mom ɗinsa suka yi karo da ita. Da sauri ta dafe goshi tana cewa, "Oh Allah, waye wannan zai fasa wa Ammi goshi na?" Dariya maganar ta ta bashi ya kanne tare da kallonta yana ɗauke gira ɗaya ya ce, "Ni kuma da zaki fasa wa tawa ‘yar goshin daddy fa." Ɗaure fuska ta yi tare da cewa, "Amma dai ka san kai ne ka fito da sauri ko?" Magana zai yi ta watsa masa wata irin harara tare da wucewa. Ta waiwayo shi, shi ma ita ya bi da wani irin mugun kallo da idanuwansa da kasala ta kama nan take. Ita ma tana shigewa falon ta tsaya cak tare da sauke ajiyar zuciya. Ta waiwayi ƙofar kaɗan tare da ƙarasawa falon. Tana yi wa Nana da ke serving kowa magana tana taya ta serving sauran abincin. Nur kuwa tana shiga falon sauke numfashi mai nauyi ta yi tare da tattaro kuzari ta nufi bedroom ɗin da yake, hannuwanta na ɗan rawa. Tura ƙofar ta yi ta shige tare da sallama can ƙasan maƙoshinta. Kwance yake idanuwansa rufe, sai dai idanuwansa biyu kuma ya ji shigowarta. Ya gane ita ce saboda sallamarta da ya ji duk da ƙasa-ƙasa ta yi ta sosai. Kin buɗe idanuwansa ya yi balle ya motsa. Daga yanayin kwanciyarsa ta gane idanuwansa biyu, saboda hannunsa ɗaya na kan ƙirjinsa ne alamar zafi yake masa. Ƙarasowa ta yi a hankali tana haɗiye yawun fargaba. Ta ajiye tire ɗin a hankali tare da ƙura masa ido, murya na rawa ta ce, "I'm really sorry." Bata ƙarasa ba muryar ta shaƙe ya ce, "Please go." Zubewa ta yi a ƙasa tare da sakin kuka mai ƙaramin sauti tana cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, na yi alƙawari ba zan sake ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.